Ina tabbatar maka shigowar Rabiu Musa Kwankwaso shine kaga aka sake lale da ana ganin ba za mu kai labari ba. Shi Obi yana da ƙuri'u miliyan 6, Atiku yana da ƙuri'u miliyan 6 da kusan 700 miliyan 7, Rabiu Musa Kwankwaso yana da miliyan 2. Sai suka yi lissafin su na ganin cewa ai idan ka je zaɓe a wannan tafiya ba za su kai ga nasara ba. Shine duk kaga ake waɗannan abubuwa.
Kamar amma mun gabatar mata da wannan zargin ita hukumar INEC, abinda ta ce shine dama tana ba ku jam'iyyun siyasa shawara ku dinga gyara gidanku, yanzu shari'o'i ne daga cikin gida na ADC suka kai ku ga wannan yanayi har ta biyayya ga umarnin kotu wanda ya sa ma ta cire ku gaba ɗaya.
Suna laɓewa ne da guzuma don su harbi karsana. Ina tabbatar maka dukkan waɗannan abubuwan an yi su ne a rumfar gwamnatin. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, 'yan ƙasa ma sun yi ƙorafi ga wannan sabon shugaban hukuma na INEC cewa ya taho ne tamkar lauje cikin naɗi, bai da gaskiya, bai ma san gaskiya ba, ya muzanta wasu sassa na ƙasar nan lokacin da yake aiki a jami'a, ya yi munanan kalamai game da sashe da ma suka shafi addini. An yi ƙorafi a kansa, an yi maganganu a kansa, an ce a canja shi, an ki.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Dr. Ladan Salihu, ɗaya daga cikin jami'ai a kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ADC ta ƙasa. A Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka, Malam Zaharaddin.
Ya kuka ji da wannan mataki na INEC?
Wato, Zaharaddin, ana zaton wuta ne a makera, ko in ce ana zaton wuta a murhu sai aka tadda ita a makera. Wannan abu bai zo mana da wani mamaki ba in ka dubi salon da kuma takun saƙa da ake yi da wannan gwamnati da dimokuraɗiyya ɓangare guda da kuma 'yan adawa a wani sashen. Saboda dukkan abin da gwamnatin nan ta ginu a kai ta yi kuma shimfiɗa a kai shine yaya za ta yi ta daƙile dimokuraɗiyya, yaya za ta yi ta murƙushe 'yan adawa, yaya za a yi ta yi kaca-kaca da jam'iyyu da suke adawa da ita. Kuma wannan mummunar guguwa ce ba ma ga Najeriya kaɗai ba, a'a, ga dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, saboda Afirka ai Najeriya take kallo a matsayin ƙasar da tafi yawan jama'a, a matsayin ƙasar da take da jinjina a tafiyar dimokuraɗiyya. Kuma an yi waɗannan abubuwa ne don a tabbatar da cewa an kawo wani mummunan tsari na mulki wanda yake shi shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC za su ci karensu ba babbaka, kamar tamkar mulkin mallaka na jam'iyya guda ɗaya.
Hukumar INEC ta shaidawa DCL cewa wannan mataki na cire ɓangaren David Mark daga cikin bayananta mataki ne saboda umarni ne, biyayya ta yi ga kotu. Me laifi tunda ta ce kotu ta yi ma biyayya?
Wallahi dukkan wannan abin zuƙi ta mallauci, saboda me? Saboda ai INEC tana nan a lokacin da aka yi taron da ya kawo David Mark. Tana nan kuma da jami'anta aka yi wannan abin balo-balo a gabanta. Bayan an kammala wannan, ita kotu abin da ta ce shine an shigo da wani sashe na ƙara wanda yake tuhumar ko ƙalubalantar shugabancin David Mark. Ba a ma saurari wannan ƙarar ba, aka ba da wani ɗan jingina, shine sai jam'iyyar ta kai ƙara a kotun ɗaukaka ƙara na tarayya, Federal High Court. Ta ce wannan abin da kotu na ƙasa ta yi ba daidai ba. Kotun ɗaukaka ƙara na tarayya a Abuja ta ce a koma kotun ƙasa ta sake duba wannan shari'a. Kotu bata ce a saukar da David Mark ba. To amma da yake ana tafiya ne, wato muna cikin hali na ƙaƙanikayi, gaba zaki baya siyaki, sai aka ɗauko abin da aka ga za a iya jingina wannan manufa da ita aka al'umma. Kuma mun samu labari ba wai yau ɗin nan ba, a'a, tun jiya muka samu labarai, muka samu mutane da suka yi mana kuskus cewa ga abin da gwamnati take tanadin yi da jam'iyyar APC da hukumar INEC. Ita hukumar INEC yanzu ta zama kamar tamkar allo ne.
Wa jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. An ɗauke jami'an tsaro, an ɗauke gwamnati kacokan, gwamnati ce ta jinsinsa da waɗanda suke 'yan baranda nasa da 'yan amshin
Amma Dr. Ladan, abin da wani zai mamaki shine kuna ta alakanta gwamnatin Tinubu da abin da ya samu jam'iyyar nan taku ta ADC saboda INEC ta cire ku. Ita gwamnatin Tinubu, wani zai ce koko su kansu gwamnatin za su ce ba ruwansu da abin da ya shafi harkar zaɓe, hukumar zaɓe ce ta yi umarni, ta wato ta biyayya ga umarnin kotu, shikenan abin da ya shafi.
Wallahi akwai ruwarsu, Zaharaddin, ba ma ruwa ba, akwai ruwarsu, akwai tsakinsu. Akwai dukkan abin da ka sani na almundahana na wato tafka rashin gaskiya a cikin wani al'amari. Ita hukumar zaɓe ai kamar wacce take mai hura wusur ne a wajen ƙwallo, ba ta da wani ɓangare, inda ta ga ba a yi daidai ba kawai ta tsawatar. Amma sai gashi wannan hukumar yanzu ta zama kamar tamkar 'yar anshin shata.
Amma mun gabatar mata da wannan zargin ita hukumar INEC, abinda ta ce shine dama tana ba ku jam'iyyun siyasa shawara ku dinga gyara gidanku, yanzu shari'o'i ne daga cikin gida na ADC suka kai ku ga wannan yanayi har ta biyayya ga umarnin kotu wanda ya sa ma ta cire ku gaba ɗaya.
Suna laɓewa ne da guzuma don su harbi karsana. Ina tabbatar maka dukkan waɗannan abubuwan an yi su ne a rumfar gwamnatin APC a ƙarƙashin wato oda da umarni na shugaban jam'iyyar da shugaban ƙasar, kuma ba a yi su bisa ƙa'ida ba. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, 'yan ƙasa ma sun yi ƙorafi ga wannan sabon shugaban hukuma na INEC cewa ya taho ne tamkar lauje cikin naɗi, bai da gaskiya, bai ma san gaskiya ba, ya muzanta wasu sassa na ƙasar nan lokacin da yake aiki a jami'a, ya yi munanan kalamai game da sashe da ma suka shafi addini. An yi ƙorafi a kansa, an yi maganganu a kansa, an ce a canja shi, an ki. Sun koma sun je sun yi karan tsaye wa tsarin doka na mulki. A'a, a shigo da yadda za a rinka tafiyar da hukuncin zaɓe gaba gaɗi kai tsaye ta hanyar na'ura. Aka ce a'a, ba za a yi. Aka ce ma dokar gaba ɗaya ta hana, ko da ka shigo da certificate na forgery ba za a je kotu a tuhume ka da wannan ba. Wannan ba demokradiyya ba nan, wannan jibu ce a tafiyar nan.
To a ƙarshe, Dr. Ladan Salihu.
Za mu iyakacin ƙoƙarinmu, in za ka banne na dire, mu tuhumi wannan abin a kotu kuma mu kai kukanmu bayan kotu. Allah subhanahu wata'ala ya san daidai, ya san cewa waɗannan azzalumai ne kuma abin da suke ba zai tasiri ba.
Wane dalili za ka bai wa kowane ɗan Najeriya, musamman wanda yake rajin ganin an samu sauyin abubuwa, da ya kamata wannan cire ADC ɗin nan ya tada masa hankali, idan har ba wai buƙata ce kawai taku ta ku 'yan siyasa ba, wataƙila da zai ce ku je ku ci kanku tunda dai 'yan siyasa ne da ku da hukumar INEC?
Dalilin da zan bada wa 'yan ƙasa shine, na farko su tabbatar da cewa a su yarda, mu yarda, kuma kowa ya yarda cewa akwai wanda yake bada mulki, yake karɓar mulki a lokacin da ya so, ya baiwa wanda yake so, ya Allah ana so ko kuma ba a so. Lillahi wahidul kahharu, Allah shi ke bada mulki. Kuma duk juyin da aka yi, duk salon da aka ɗauka, duk wani takun saƙa da gwamnati take yi da talaka ko da dimokuraɗiyya, wallahi ba za su samu nasara ba, saboda an ɗauko su ne da munanan manufa. Na biyu, ina ba da wa 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke da kallon wato tafiyar dimokuraɗiyya, su jajirce, mu zage damtse, mu tabbatar da cewa ire-iren waɗannan abubuwa da ake shigo mana da su, mun ɗaga muryarmu, mun la'anci ire-iren waɗannan abubuwa. Na ƙarshe shine kada mu yi ƙasa. Wannan tafiya da muke yi na ADC rumfa ce ta 'yan adawa, ta 'yan obedience. Ina tabbatar maka shigowar Rabiu Musa Kwankwaso shine kaga aka sake lale, da ana ganin ba za mu kai labari ba. Shi Obi yana da ƙuri'u miliyan 6, Atiku yana da ƙuri'u miliyan 6 da kusan 700, miliyan 7, Rabiu Musa Kwankwaso yana da miliyan 2. Sai suka yi lissafin su na ganin cewa ai idan ka je zaɓe a wannan tafiya ba za su kai ga nasara ba. Shine duk kaga ake waɗannan abubuwa, ba gaskiya a ciki, ba kyakkyawan manufa a ciki, ba tsinkayar me talaka zai faɗa in ƙasan nan ta samu rauni saboda ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda haka 'yan ƙasa, mu yi haƙuri, mu ci gaba da yarda da Allah, wannan abin ba zai yi tasiri ba. Jam'iyyar mu za ta je kotun da aka yi shigar da wannan ƙara, mu tafka, kuma za mu yi nasara dan Allah.
Dr. Ladan Salihu, ɗaya daga cikin jami'ai a kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ADC ta ƙasa, DW Hausa tana godiya.
Masha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.